العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana wannan sallan asuba da muka aiwatar yanzu, ya sanya mana ita a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allahumma amin. Safiyar wannan Alhamis da muka shiga yanzu, Allah sada mu da dukkan alkhairin da yake cikin yinin, ya kare mu daga dukkan sharrin da yake ciki na mutum da aljani a duk inda suke. Allahumma amin. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu albarka, za mu tashi a shafi na 67 insha Allahu. Kada a manta, muna bayanan kiran sallah da tada iqama a shar'ance a musulunci. Fatawanmu ta ƙarshe cewa ba a kiran sallah a kaset. Mutum bai iya ba ko babu wanda iya, sai a ɗauko kaset a riƙa sa. Duk lokacin da kiran sallah ya zo, sai a ɗauko rediyo a sa kaset a jawo microphone. Wannan ba a yi. Dole mutum a samu wanda zai je ya koya. To, matsalan da za mu karanta a yau, shin dole ladan ya zamanto lokacin da zai kira sallah yana da tsarki, alwala, dole sai ya yi alwala? Na biyu, shin idan ladan yana da janaba a jikin shi, tun da tashin kiran sallah ne, misali na asubaha ko na rana ko na wani lokaci, yana da janaba a jikin shi, shin haramun ne ya kira sallah, dole sai ya je ya yi wanka? Ƙa'ida ne na kiran sallah sai ana da tsarki, ladan yana da tsarki? Shine tambayan mu a nan. Mai fatawa game da wannan yana cewa, akramakallahu, hal yajuzul adhanu, shin ya dace a kira sallah ala ghairi wudu'in, ba tare da alwala ba? Wa ma hukmu adhanil junubi, me hukuncin kiran sallan mai janaba a jiki? Yanzu misali, ladan ya tashi sai ya ga lokaci zai ƙure, sai ya gudu ya fara kiran sallan, sai ya koma ya je ya alwala. Ko kuma ya zo ya yi kiran sallan, da ya ga lokaci zai ƙure, sai da ya kira sallan sai ya gudu sai ya yi wankan janaba. To, kiran sallan da ya yi da janaba a jikin shi ko kuma rashin alwala a jikin shi, shin me hukuncin wannan kiran sallan? Kwamitin fatawa na malamai na duniya suka ce yasihhu adhanul muhdithi, babu wata matsala da kiran sallan mai janaba a jiki ko kuma rashin alwala, shine al-muhdith hadathan asgar, mai ƙaramin wato rashin tahara ƙarama, ita ce rashin alwala, au akbar, ko babban hadasi shine janaba, babu wata matsala, ba su da alaƙa da kiran sallah. Sai dai lakinnil afdal, abinda ya dace, an ya kuna mutatahhiran, ladan ɗin da ya zamanto yana da alwalan shi, yana da tsarkin shi lokacin da zai kira sallah ɗin, ya zamanto ya yi alwala, in janaban ce ya mata wanka, wannan shi ya fi. Amma idan bai samu ba, babu wata matsala game da kiran sallan shi. Fatawa ta biyu, mai ita yana ce, akramakallahu, idza shakkal muslimu, idan musulmi yana shakkan ihda malabisihi, ɗaya daga cikin tufafin da yake sanye da su, ghairu tahiratin, ba sa cikin tsarki, wa huwa lam yara atharan ala thawbi, amma fa bai ga inda rashin tsarkin yake ko najasar a jikin shi ba, yana shakka ne kawai, amma bai ga inda najasan take, fama hukmu zalika, menene hukuncin kiran sallan shi? Wa idza kana alwahidu mu'adhdhinan, idan kuma aka samu ɗaya yana kiran sallah, mai kiran sallah ne, wa alaihi janabatun, yana da janaba a jikinsa, waqta adhanil fajri, lokacin da yake kiran sallan alfijir, hal yadhhabu li ada'il adhani, shin zai je ya kira sallan tunda lokacin kiran sallan yayi? Thumma yarji'u, sai ya gudu ya koma, lil ightisali fil bait, ya koma gida ko duk inda zai je yayi wankan janaban yayi? Malamai suka ce, Allah ubangi ya ƙara yadda a gare su, awwalan, na farko, mata tahaqqaqa taharatu ahadi malabisihi, duk lokacin da mutum ya tabbatar da cewa tufafin jikin shi suna da tsafta, suna da tsarki, a haka ya san tufafin.
Wa shakka fi najasatihi, najasar tufan ta zo masa a matsayin shakka ne, babu tabbas, babu dahir. Fa innahu yabqa ala al-asli, ya zauna akan asalin cewa wa huwa taharatu, tufan shi suna da tsarki, ya tsaya a haka, kada ya riƙa amfani da shakka. Shakka ba ta kauda yaƙini. Kana da yaƙini tufanka a tsaftace yake, shakkan ne ta zo daga baya, so shakka ba ta da ƙarfin kawar da yaƙini. Wal yaqinu la yazulu bishakki, yaqini baya gushewa saboda shakka. Wannan kenan, haka zai mu'amalanci tufafin shi. Thaniyan, na biyu, la yajuzu al-mukthu lil junubi fil masjidi, baya halatta ga mai janaba a jiki ya zauna cikin masallaci, li ada'il adhani, domin kiran sallah, aw ghairihi, ko waninsa. Mutum yana da janaba kawai zai zauna a masallaci, ba a zama a ciki. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni la uhillu al-masjida li ha'idin wala junubin, ni bana halatta shiga masallaci ga mai janaba da kuma mace mai al'ada, bana halatta shi, ban halatta ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ga kiran sallah shiga ne da za a yi a fita haka kawai, a fita a shiga a fita, ba zama za a yi, babu wata matsala. Ko mai janaba ya manta da wani abun shi a masallaci, ya shigo kai don ya ɗauka ya koma, ba zama zai yi ba, babu wani abu. Ko mai janaba ya shigo zai fixing globe a masallaci, babu wata matsala, tunda ba zama zai yi ba. Amma al'adhanu, amma kiran sallah, falaysa min shartihi tahara, ba wai sharaɗi ba ne mai kiran sallah dole ya zamanto yana da tsarki, babu sharaɗi, ba inda aka sharɗanta wannan. Amma falakin ana son idza tatahhara min alhadathaini, mai kiran sallah idan yana da tsarki ya tsarkaka yayi alwala, in kuma janaba ce yayi wankan janaban qabla al'adhani, kafin kiran sallan, in hakan zai samu, fa huwa afdalu, shi yafi, hakan shi yafi. Ina fata an gane. Sai na ƙarshe, mai tambaya yana cewa akramakallahu, al'adhanu fil masjidi lissalati fil masjidi wa kharijihi, shin kiran sallah a cikin masallaci ya dace ko sai an fita? Mai tambayan yana cewa akramakallah, masjidul qaryati, masallacin ƙauyenmu, allati yaskunu fiha, wanda muke zama a ciki, ba'idun anil qaryati, yana nesa da ƙauyen da muke, masallaci yana da nesa, yana da ɗan nisa da tazara da ƙauyenmu inda muke zaune. Fa hal yajuzu lahum an yu'adhdhinu wasat alqaryati aw yakuna al-adhanu inda al-masjid? Shin ya halatta, tunda masallaci yana nesa, is isolated, yana da nesa da ƙauyen, shin cikin ƙauyen ya dace a kira sallah inda gidaje yake da jama'a, sai a ɗunguma a je masallacin, ko mai kiran sallan dole can masallacin za shi ya kira sallah? Malamai suka ce almashru'u, abin da ke shar'antacce, an yu'adda tu'adda al-adhanu fil masjid, shine a kira sallah a masallaci. Wannan shine shari'a ta yi umuri da shi, au qaribun minhu, ko ya zamanto kusa da masallacin, dab da masallacin, kama huwa thabitu min amali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hakan ya tabbata a aikace zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa daraja alaihi khulafa'uhu, kuma haka khalifofinsa Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu duk suka yi, cewa kiran sallah ana zuwa masallacin da za a yi sallan nan ake kiran sallah, ba wai za a kira a wani go ba sai a haɗu kuma a tafi masallacin, a'a. Radiyallahu anhum, Allah yarda da su, wal muslimuna ba'dahum, duk musulmi haka suke yi. Wa li'annahu i'lamun bi dukhuli waqti salati, kiran sallah ai sanarwa ne game da shigowar lokacin sallah, wa da'awatun, kiran jama'a ne, ila ada'iha, domin yin ta, fil masjid, a cikin masallaci. Domin mai kiran sallah fa inda ya ji kiran sallah nan zai tasamma. Let assume ka zo kai bako ne, baka san gari ba, amma sai ka ji ana kiran sallah, to kaga ai direction inda kiran sallah yake nan kowa zai tasamma. To sai ka je ka samu inda ake kiran sallah ashe ba a masallacin ba ne, to kaga ba a yi ba. Fala yanbaghi an ya'mala ba'idan anhu, bai dace a kira sallah nesa da inda masallacin yake ba. Lakin idza kana al-azanu fil masjidi aw qaribin minhu la yasma'uhu ghalibun, sai dai idan masallacin yana da nisa da inda jama'a suke, in an je can din aka kira sallan jama'a ba za su ji ba, To babu laifi. Fala mani amin ada'ihi fi makanin yusma'u, sai a zo inda jama'an suke a kira sallah. Dama sun san in an kira din za a ɗunguma a je masallaci. Mura'atan lil maslahatil amma, saboda maslaha na jama'a kada a rasa sallah. So the best thing, tunda masallaci yana da ɗan tazara, in an je an kira can ba za a ji ba, to sai a kira cikin garin inda jama'a suke, sai a fita a ɗunguma a je a yi sallah. Wannan su ne mu guda uku na yau. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum. Ina jin lokacin.